Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata. Babi na 42. Sai kuma kwanakin baya ya zo ya faɗa min kin kawo almajirai suna ta sauke Alƙur'ani. Sosai hakan ya yi min daɗi. Ganin za mu haɗa hannu mu yaƙi azzaluma Aina'u. Khalil, ka yi haƙuri. Allah zai saka mana kai da matarka, domin ta cutar da kowa na cikin gidan. Kuma Allah ba azzalumin bawansa ba ne. Ba ya taɓa kama mutum da laifin da ya aikata ba da gangan ba. Ka yi komai ne bisa tsafi da makirci irin na shaiɗaniya kuma annoba Aina'u. Da wani irin speed Khalil ya bar ɗakin ya nufi nashi side ɗin. Hajiya da Yaya Abdulhakim har da Anty Maryam da Laure suka bi bayansa. Khalil bai tsaya murɗe handle ɗin ƙofar ba, kafaɗa ya saka ya bugi ƙofar da wani irin mahaukacin ƙarfi, sai ga ƙofar a ɓalle. Faɗawa ɗakin ya idanuwansa a rufe, tsabar zafin zuciya da fusata. Daidai nan Yaya Abdulhakim ya faɗo ɗakin shi ma. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," faɗin Yaya Abdulhakim da ƙarfi, saboda ganin wani mummunar halitta mai ban tsoro a nannaɗe kuma fatar jiki na zagwanyewa, sannan tsutsotsi na fita, ga kuma ƙananan kunamu baƙaƙe masu cizo da ke fitowa daga gaban Aina'u. Gaba ɗaya ta yi watsi da kayan da ke jikinta. Rintsa idanu ya yi tare da faɗin, "Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Wannan wace ce haka? Hajiya, kar ki shigo don Allah," ya faɗi don ba ya son Hajiyar ta razana. Amma tuni Hajiyar ta sako kai ta shigo ɗakin. Zuwu ta tafi za ta faɗi saboda razanar da ta yi ganin Aina'un. "Ni ce Aina'u, ku taimaka min ku kai ni asibiti. Wallahi mutuwa zan yi, ku taimaka min," faɗin Aina'u. Wanda bai san abin da ta aikata ba dole ya ji tausayin halin da take ciki. Maƙogwaro a waje, tsokar fata sai yankowa take tana faɗuwa. Tsutsa na cin ramin wajen da tsokar ta faɗo. Ga tsutsotsi da baƙaƙen ƙananan kunamun da ke fitowa daga gabanta, masu azabar harbi da ciwo. Idanu sun zazzago, baki ya turo uwa na kare, ga kuma zafi da mummunan warin da jikinta yake yi. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," faɗin Hajiya tare da fashewa da kuka tana faɗin, "Aina'u, ke ce kika dawo haka? La haula wala quwwata illa billah. Aina'u, kin ga ƙarshen aikata sharri ko?" Hajiya na ida zancenta Aina'u ta duƙa kamar kare ta hau kukan jaki, kamar za ta fasa ɗakin. Can kuma kamar an tambaye ta ta soma confessing abubuwan da ta aikata. "Abia na je na yi mummunan tsafi domin in samu zuciyar Khalil. Ban san sau nawa wani Inyamuri mai suna Ugo ya yi amfani da ni ba. Na yi kwanaki cikin tukunyar tsafi, sannan na kashe mutane babu adadi. Daga ciki akwai jikarki 'yar wajen Nafisa. Ni na sadaukar da jininta wa Hell. Sannan ni ce na kashe Nafisa da mijinta ta hanyar tura aljani ya tsotse jininta, sannan ya buɗe tukunyar gas, wanda hakan ya yi sanadin rayuka da dama. Ni ce na kashe 'ya'yan 'yan uwana duka ta hanyar tura aljani ta siffar maciji ya sare su. Ni ce na kashe ɗan adaidaita sahu saboda rashin tafiya da sauri da ya yi, har na rasa damar kashe 'yan biyun Sara tun suna jarirai. Ni ce na tura Muniba cikin duniya wanda har yanzu tana ta tafiya bata san inda kanta yake ba. Ni ce na yi wa Khalil mummunan tsafi ya yi ta amfani da ni ba a cikin hayyacinsa ba. Sannan ni ce na tura na saka Hil ya tura aljani Mantau cikin ƙwaƙwalwar Yaya Abdullahi da Yaya Barista domin su manta da ke, Hajiya, har abada. Ni ce na yi asiri Abdulhakim ya saki matarsa domin ta gano sirrina, sannan na saka aka dakatar da shi daga wajen aiki. Kuma duk na samu ƙarfin tsafin nan ne ta silar kwanciyar aure da na yi da mahaifin da ya yi sanadin zuwana duniya, domin hakan shi ne cikar tsafina. Na samu nasarar kwanciya da shi ne ta sanadin tsafin da na yi masa, sannan na juye masa saklami. Sai bayan ya gama amfani da ni sannan hankalinsa ya dawo jikinsa. Baƙin cikin haka ya saka ya yanke jiki ya faɗi. Dalilin faɗuwar da ya yi shi ne silar ciwon da yake fama da shi yanzu na shanyewar ɓarin jiki. Tsabar zuciyar Hajiya ta kasa ɗaukar abin da ta ji daga bakin Aina'u, faɗuwa ƙasa ta yi a some. Khalil kuma ya kan Aina'u da dukan fitar rai. Sai Abdulhakim ya rasa wa zai riƙe a cikinsu. Daga ƙarshe dai ya ba wa Hajiya taimakon gaggawa ta hanyar fitar da ita daga ɗakin. Ya yayyafa mata ruwa. Sai da ta farfaɗo tukun ya koma ɗakin ya riƙe Khalil da ke neman kashe Aina'u. "Ba ka da hankali ne Khalil? Me yasa za ka kashe gawar da ba taka ba? Ai wannan yarinyar ba ta buƙatar komai na hukunci daga gare mu. Hukuncin da Allah ma ya yi mata tun a nan duniyar ya ishe ta wallahi."
Ka bar ni na kashe ta don girman Allah Yaya Abdulhakim. Faɗin Khalil yana kuka sosai. Wallahi ba zan bari ka rage mata nauyi ba. Ɗan yatsarka ɗaya ma ba zan bari ya kuma taɓa ta ba. Ya faɗi tare da kama hannunsa ya fito da shi daga ɗakin.
Sannan ya jawo karyayyiyar ƙofar ya rufe.
Ƙasa suka sauka, inda Hajiya take tana kuka sosai, idanuwanta sun kaɗa sun yi jajir tuno autarta Nafisa. Kallon Khalil Hajiya ta yi tare da faɗin, "Ka ga sakamakon rashin ji ko Khalil? Da a ce ba ka ɗura wa 'yar mutane ciki ba, yaushe har wannan bala'in zai shigo cikin gidanmu? Ka kwaso mana dangin matsafa, dangin masifa da bala'i cikin gidanmu, muna zaune lafiya. Me za a yi da irin wannan tsinannen zuri'ar? Wallahi haɗa zuri'a da irin yarinyar nan masifa ce babba a rayuwa. Ina jin da ma a ce ban haife ka ba Khalil, da duk haka bai faru da mu ba. Sanadinka rayuka da dama sun salwanta. 'Yata, autata Nafisa ta kashe min ita, ta kashe 'yarta wacce idan ina ganin ta zan ji sanyi, ta kashe mijin, ta kashe kowa. Allah ya isa tsakanina da wannan 'yar iskar yarinyar. Ibrahim, aurenka da Saratu bai amfane mu da komai ba sai bala'i da masifa, kuma ka rubuta ka ajiye. Idan har ni ce na yi naƙuda sannan na tsuguna na haife ka, ban amince maka ka dawo da Saratu cikin gidan nan ba, 'ya'ya kuma a dawo da su zan riƙe. Hajiya na gama faɗin haka ta miƙe ta fita fu tana sharar hawaye. Khalil kuwa mutuwar tsaye ya yi a wajen yana jin wani irin matsanancin bugun zuciya, kamar za ta faso ƙirjinsa ta fito. Abdulhakim kallonsa ya yi tare da ɗaga hannunsa yana shafa ƙirjinsa, alamar ya kwantar da hankalinsa, sannan ya fita ya bi bayan Hajiya. Anty Maryam ƙarasowa ta yi kusa da Khalil tare da faɗin, "Khalil ka kwantar da hankalinka, insha Allah Hajiya za ta sauko. Maganar laifi kuma ba laifin Sara ba ne, Sara ba ta da laifi a kan abin da Aina'u ta aikata. Ita kanta Sara ai Aina'un ta cutar da ita, don wannan tsutsotsin da ta riƙa fitarwa warin nan ai babbar cutarwa ce. Insha Allah Hajiya za ta sauko, don tabbas babu laifin Sara a cikin abin da Aina'u ta aikata. Kuma wallahi ko da ba Sara ka aura ba, Aina'u sai ta shigo cikin gidan nan ta wata hanya daban, ta cutar da mu, don hakan rubutacce ne a cikin ƙaddararmu, kuma mu ma duk muna da namu laifin na sake da muka yi da Allah muka kama jin daɗin duniya, mun manta da azkar da karatun Alƙur'ani wanda Alhaji ya gina a cikin gidan nan, mun ɗauka kawai salloli biyar da azumin watan Ramadan ɗin da muke riƙe kawai su ne dolenmu, wannan izina ce a gare mu dukanmu, amma tabbas Sara ba ta da laifin komai. Kuma ina ji a jikina za ta sauko nan kusa. Yanzu dai shawarar da zan ba ka ita ce tunda har Hajiya ta yi fushi haka, har ta furta waɗannan kalamai ka ƙyale ta na wani lokaci, kar ka kuskura ka tunkare ta da maganar, ka bari har ta huce tukun. Gyaɗa kai Khalil ya yi tare da faɗin, "Shi kenan na gode Anty Maryam." Yana faɗin haka ya fita ya bar ɗakin. Side ɗin Hajiya ya koma ya nufi ainihin ɗakinsa da ke sashen. Buɗe ƙofar ya yi ya shiga ciki. Ɗakin nan kamar yadda yake. Bayi ya nufa ya dinga cuɗa kansa kamar zai yage fatar da ke jikinsa, saboda tuna ya haɗa jiki da Aina'u. Ya jima kamun ya fito daga wanka. Wajen miro ya nufa yana karewa kansa kallo, ganin yadda ya koma kamar mahaukaci. Gashin kansa ya yi buzu-buzu babu gyara. Hawaye zafafa ya ji suna biyo ƙirjinsa sakamakon tuno duk abubuwan da ya yi wa Sara. "Hajiya ki taimake ni kar ki raba ni da uwar 'ya'yana," ya faɗi yana mai zama a kan kujerar da ke gaban miro ɗin, tare da ɗaura kai a kan durowa. Ya jima a haka kamin ya tashi, ya saka kaya, don ko shafa mai bai yi ba. Fitowa ya yi daga ɗakin. Kicibis suka yi da Laure a ƙofar ɗakinsa, kanta a ƙasa don kuka take yi ta ce, "Yaya Khalil ka je in ji Hajiya." Ba tare da ya ce komai ba ya gitta ta ya wuce. Ɗakin Hajiyar ya nufa, sai da ya ƙwanƙwasa sannan ya shiga ciki. Zaune ya same ta tana waya kamar za ta tauna harshe don masifa. "To shi kenan sai ka zo goben, don wasu abubuwan ma ba za su faɗu ba har sai ka iso. Ku taho da Aishan." Faɗin Hajiya. Tunda ta ce ku taho kai da Aishan Khalil ya fahimci da Yaya Abdullahi take magana. Ajiye wayar ta yi tare da kallonsa ta ce, "Khalilullahi, ka dai ji abin da na faɗa maka ko? Tom yanzu abin da nake so da kai ka yi maza ka tashi ka tafi gidan su yarinyar nan ka taho min da jikokina. Sannan ka tabbatar kamun ka dawo cikin gidan nan ka tsinke igiyar da ke tsakaninka da ita.
Sannan gobe insha Allah idan marmari daga nesa ya iso ya ga wannan la'ananniyar yarinyar da ta tarwatsa min gida, za ka nemo a-kori-kura a kwashe ta a kai ta gidan iyayenta, can su san yadda za su yi da ita. Mu ba za mu yafe mata ba, amma kuma ba za mu yi mata komai ba domin Allah ya riga ya soma nuna mata iyakarta tun a nan gidan duniya, sauran kuma sai mun je can. Don haka ka tashi maza ka bar gidan nan ka yi abin da na umarce ka da ka yi. Ta ƙarasa maganar tana mai nuna masa hanya. Ya kwashi kusan mintuna 2 jikinsa na rawa kamin ya miƙe ya fita daga ɗakin. Kai tsaye parking lot ya nufa ya buɗe mota ya shiga ya yi ribas ya bar gidan. A hanya babu abin da yake yi sai goge zufa, kuma a lokaci guda gabansa na wani irin bugawa da ƙarfin tsiya, kuma hakan ƙara faruwa yake yi idan ya ƙara kusa da unguwar su Sara. A ƙofar gidan ya yi fakin sannan ya fito daga cikin motar. Glasses ɗinsa ya fiddo ya saka saboda yadda idanuwansa suka yi jajur. Kallon layin ya riƙa yi, domin tun da ya saya musu gidan zai iya ƙirga zuwansu unguwar. Gaban gate ɗin gidan ya tsaya tare da kai hannu ya ƙwanƙwasa gidan sau uku. Jin alamar ana cire jamlock sai ya ɗan matsa baya kaɗan, yana jiran a buɗe ƙofar. Murmushi ta sakar masa tare da faɗin, "A Khalil kai ne a gidan namu yau? Wallahi yanzu muka gama magana da Mama Lami, kasancewar malamarmu ta hana su kiran sunanta kai tsaye, ta ce masu rashin ɗa'a ne ga mahaifiya," faɗin Na'ima wacce gaba ɗaya ta rame kamar ba Na'ima 'yar gayu ba. Murmushi kawai ya iya yi mata. "Shigo mana ka tsaya a tsaye," ta faɗi tare da matsa masa. Shigowa ya yi yana mai ƙara gyara zaman gilasis ɗin fuskarsa. A tsakar gidan ya taras da Lami da sauran 'ya'yanta, sai dai ya ji gidan tsit ba kamar yadda ya saba jin hayaniyar yaransu ba a duk sanda ya leƙo, kasancewar yana zuwa musu da abin motsa baki, suna jin muryarsa ko da ba su tsakar gidan suke fitowa da gudu suna masa oyoyo. Har ƙasa Khalil ya tsuguna tare da faɗin, "Mama ina wuni? Na same ku lafiya?" Sai da Lami ta ƙura masa idanu na kusan tsayin mintuna 2 kamun ta ce, "Lafiya Khalil, shin ka yi dogon jinya ne? Amma Saratu ba ta kyauta ba da ba ta zo ta faɗa ba. Ashe shi ya sa kenan ba mu ganta wajen zaman makoki ba," faɗin Lami cikin jimami. Gaban Khalil ne ya buga da wani irin ƙarfi jin abin da Lami ta ce, amma kuma sai ya yi saurin kawar da hakan cikin ransa tare da furta, "Mama wane ne ya mutu har aka yi zaman makoki ba mu sani ba?" Nuna su Na'ima ta yi tare da faɗin, "Gaba ɗaya 'ya'yansu ne suka mutu sakamakon saran maciji." Na'ima har idanuwanta sun cicciko da hawaye, sakamakon tado mata da mikin da Lami ta yi. Khalil kuma sai yanzu ya tuna abin da Aina'u ta ce lokacin da take faɗin abubuwan da ta yi, cewar ta tura maciji ya sari duka 'ya'yan gidan, ta ba wa bokanta jininsu. Wannan yarinya tsinanniya ce ta ƙarshe, faɗin Khalil a cikin zuciyarsa. Shiru ya yi na wasu lokaci kamun ya ce, "Mama idan babu damuwa ina son magana da dukkanku don Allah, amma kafin nan bari na duba Baba tukun." Jinjina kai Lami ta yi yayin da shi kuma ya miƙe ya nufi ɗakin Baba, wanda har yau yana nan kwance kamar gawa. Sallama ya yi tare da saka hannu ya cire takalmin ƙafarsa sau ciki, sannan ya shiga. Baba na nan kwance a kan gadon, sai dai cikin tsafta yake don ba ƙaramin ƙoƙari su Na'ima suke yi ba wajen kula da tsaftar Baban, kasancewar a nan yake bawali da bahaya. Har gaban gadon Khalil ya jawo kujera tare da zama, sannan ya kamo hannun Baba da ke bacci tare da soma faɗin, "Baba ka yi haƙuri, duk da na san cewar kalmar ciwo za ta ƙara saka maka cikin zuciya, tabbas ko da ban san ainihin ciwon da kake ji ba matsayinka na uba, amma zan iya ɗan kwatanta ko da kaɗan ne. Ka yi haƙuri, shi ne kawai abin da zan iya ce maka. Sannan insha Allah Baba ba zan taɓa bari rayuwar Sara da na sauran 'ya'yanka ya taɓarɓare ba kamar na Aina'u. Na yi maka wannan alƙawarin, zan tsaya tsayin daka a kansu. Ni ba surukinka ba ne kawai, ni ɗa ne a wajenka, kuma yayyen su Na'ima. Kai kuma Baba insha Allah za ka warke, kuma ka ci gaba da harkokinka kamar da. Ka yi haƙuri Baba." Abin da ya matuƙar ba wa Khalil mamaki jin Baba ya damƙi hannunsa ya riƙe gangam, kuma a lokaci guda hawaye na zirarowa daga kwarmin idanuwansa har suna shiga kunnensa. Khalil ɗaura ɗayan hannunsa ya yi a kan na Baba tare da riƙe hannun da ƙarfi, yana kallon fuskar Baban da ke a rufe, kuma yana zubar da hawaye. Ka yi haƙuri Baba. To masu saurare.
Bari mu dakata a nan shirin.